A kama ni, ice a kada kowa ya kama ni. Ka fahimta? Shi Madakin Kunci nan an yi hira da shi, yayi magana mai kyau a kaina, domin duk abin da ya faɗa halaye na halaye na ne. Ni ba yaron kowa bane a siyasa, kuma babu wannan isa, babu wannan isa ni, babu wannan isa ya hana ni. Ko Barau dan ina ƙaunarsa ne, kuma ban taɓa cewa ina magana da yawun Barau ba, ban taɓa cewa na yi magana dalilin Barau ba, sai dai kawai dan ina ƙaunar Barau saboda ina ƙaunar talakawa.
Komanda na magana ne a madadin shi kanshi da kanshi.
Ni ina magana ne a madadin kaina da kaina, domin ya isa in magana kaina da kaina. Babu wani ɗan siyasa duk ƙasar nan da zai ce shi mai gidana ne, ƙarya ne, babu. Kaga shi Tumadaki i faɗa, ice kwamanda shi idan dai abu ya faru kun yi wani ajanda da shi, idan ka kauce to fa yanzu yanzu ne zai zo zai hau kanka ice bai yadda ba. Wannan gaskiya ne, haka nake. Ci Tumadaki, Allah isa ka da alheri, ya faɗi dukkan ra'ayina, ya faɗi aƙidata, kuma na yadda ya faɗi gaskiya. Amma kai ka zo kai min ƙarya, ina ba Kano, ina ba Kotembe, kai da ka zo baƙo daga wata jiha ta mutsiyata waɗanda ba ku san arziki ba, ka zo Kano ka iya sa riga, ka iya sa wando, sannan ni ka zo ka ce za ka min irin wannan, wallahi ba zan amince ba. Kuma rigima da ni da kai ta siyasa za ta shafi dukkan wannan ike tare da kai. Kana cewa ai kai ya Barau ya ɗauke ka saboda kai ne watan mai kula da siyasarsa ta talbijin da rediyo. To shi kenan, na yadda kai ne, amma ka sani ni ba ni da mai gida, kai ne kake da mai gida. Barau ba mai gida na bane, abokin siyasa ta ne. Dan haka ba ni da mai gida a Najeriya kaf a siyasa, zaman kaina nake yi. Dan haka kuma Barau mutunci ya haɗa ni da shi, kuma mutunci isa nake son Barau. Ba wannan isa kuma ice kan na so Barau. To sai suke amfani da wannan damar mutanen gwamnati, waɗannan 'yan koran nasu, sai su ce ai ina da dama, Barau ya kamata i ja masa kunne, tunda Barau ai idan dai ba shi yake turo shi ba. Ka san jahilai ne, wai Barau zai turo ni. Na rantse maka da girman Allah, akwai lokacin da muke rigima da Malam Ibrahim Shekarau, Hanza Darma da mai gidana Dauda Rola a siyasa. Barau ice su nemo ni, muka je gidansa, ice dan girman Allah wannan magana tsakaninka da Malam Ibrahim Shekarau ina so a daidaita ta. Na ce ka je ka gaya masa idan za a daidaita rigimar nan karama ce. Na farko, wannan i mana sanadiyya i zama gwamna, i ringa girmama shi Muhammadu Buhari, i ringa kuma girmama shugabannin jama'iyya. Na ce wallahi zan bi shi ko ba ko kobo. Na ce sako na kenan, abin da na faɗa Barau kenan. Barau kuma ina gaya ma lokacin da nake rigima da Ganduje, kuma dole in rigima da Ganduje, duk wanda ka ga na yi rigima da shi wallahi ne nake da gaskiya.
To shi komanda bai da gwani ne?
A'a, ina da gwani, mutumin da ya tabbatar da gaskiya da adalci a tsakaninmu. Amma ba ni da gwani da mutumin da iya da alkawari. Ai duk wannan iji tallan Ganduje a baki na isan shi. Ni ne kuma na sa masa Kadimul Islam. Duk Najeriya babu wanda ya sa Ganduje Kadimul Islam sai ni. Kuma ni na ringa tallan sa. Lokacin ca ice ma in daina zuwa gidansa, an ce shi ya sa ni, kuma shi ya sa ni din. Ya haɗa ni da Nadi Yahaya da Tijjani Mai Lafiya da Murtala Sule Garo mataimakin gwamna da kuma Abdullahi Abbas. Mu biyar muke meeting a Farm Center. Ni zan je in ɗaura bama bamai a jikina in zo in ce ba mu yadda ba, dole sai an tsaida Ganduje takarar gwamna. Amma daga ƙarshe Amma daga ƙarshe Ganduje sai da ikai ni kurkuku akan kawai wani yaro Anwan ya yi magana cewa Ganduje ya ba Mai Mala cin hanci, an ba Abdullahi Abbas certificate na shugaban jama'iyya.
Me yasa aka ganku a
Anwar ɗin nan fa hira i da channel. Na ce Anwar ya ce, amma sai aka tuna ce kuma idan ba gaskiya ba ne, Ganduje gwamna ne, service gwamna, Mai Mala service gwamna, su kai yaran nan ƙara idan ba gaskiya ba ne. Akan haka kawai saboda sun san cewa idan suka kai yaron ƙara kunya za su ji, sai aka zo ni aka kama ni. Abdullahi Umar Ganduje ya kai ni kurkuku. Ka ji dalilin rigima ta da Abdullahi Umar Ganduje. Ba abin da na amfana a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje sai kanti da ibani a filin Idi. Abin da ibani kenan. Sai wata rana da muka haɗu da shi a Kaduna ya bani dala 3,000. Abin da ibani kenan. Shi kenan. Shi kuma mu zo wajen Abba.
Muna tare da mataimakin shugaban ƙasa, yace, "Kwamanda, babu rigima tsakaninka da Abba, ka taimake shi." Nace shikenan. Abba ɗin nan so bi ina biyan kuɗi na a aikin haji, idan ya ga suna na ice a soke, ba za ni aikin haji ba. Ba fa kyauta aka ban kujerar ba. Lamin ɗan Baffa yana nan. Ni na je na biya kuɗi na miliyan ina jin 7 lokacin. Cash na je na biya ne, direct check a banki na na je na bayar. Amma da ya ga suna na ya soke. Shekara mai A'a.
Wa ya faɗa ma cewa shi soke?
Lamin ɗan Baffa shi ya cike mana an je an kai wa mai girma gwamna da list ɗinka, ice a soke, ba za ka je ba. Idan ƙarya ce, Lamin ne iwa gwamna ƙarya, ba ni ba. Kuma Lamin ya zo ya bani baki ya ce, "Dan Allah ka rufa mana asiri." Na ce na rufa maka. Sai da aka komo aikin hajjin, kuma aikin hajjin da Allah ya kira na naje. Wai sai suka ce ya aka yi naje? Na ce ikon Allah.
Ta jihar Kano je?
A ba ta jihar Kano naje ba, naje ta Abuja. Kuma sai da na dawo aka bani kuɗi na. Wata shekara haka ya muni, mataimakin shugaban ƙasa ya bani kujera ya turo ni ta nan Kano. Shi ma da ya ga sunana ya cire. Kaga kenan ya za a yi in goyi da bayan muƙiyina a siyasa?
Laifin me ka masa?
Wallahi ni ban san laifin da ne masa ba. Bayan ana nan ana nan ma, ina lokacin da ake rigima gidan sarautar nan, sai na ce idan ba a ba sarkin Kano Aminu Ado, in dai ba bai sarauta ba, to ina ganin da wahala ba a sa su ta emergency a Kano ba. Nan ma gwamnatin Kano ta sa aka kama ni, sai da aka kai ni kurkuku. Mutumin da imin wannan, yanzu kuma ka zo ka ce in goyi da bayansa, ai ka san zancen banza ne.
Amma jami'ar kuɗi ta APC ai.
Ko jam'iyyar mu ɗaya, na rantse maka, ai su bakin haure na APC. Kawai dan an ɗauka ne an ce an ba su. Shi Gandujan da ije ya tattaro shi ya kawo shi, ai ya zo da niyyar ijuya shi inda iga dama, saboda ba don wani abu ba, saboda ba sa ƙaunar Barau a siyasa. Kuma duk wannan makircin da ake kullawa da wannan iskancin, da tsofaffin 'yan jama'iyyar APC ake kulla Barau. Su kuma wannan gwamnatin suna riƙe Barau ne domin dan su ci zaɓe.
Wai ba an yi sulhu
Amma ba san su suke ba har abada. Duk wannan ice an yi sulhu, sulhun nan ya tabbata ƙarya ike yi. Sulhu tsakanin jagora national chairman da Barau har abada babu son juna. Barau Allah ne ya ɗaukaka shi, Barau Allah ne ya rufe asirinsa, amma ba dan suna so ba. Duk kuma abin da suke musu, su ne suke tafiya a ƙasa. Yau gashi nan shi Allah ya ɗaukaka shi. Yanzu banda wulakanci a ce wai Barau kujerarsa an ba Kawu automatic ticket, a ba Kawu, amma a ce wai Barau sai an yi firamare. Ina mataimaki na sanar president mai matsayi na biyar.
Ai akwai masu nema ne shi yasa.
Ba wani masu nema.
Ba Demokradiyya yake ba.
Ba wani ma Tsohon mataimakin gwamna shi ya san an fi ƙarfin sa.
Tsohon mataimakin gwamna ce.
Wancan karan da aka yi firamare ma sai da ika da shi, lokacin Barau bai zama Barau ba.
To a bari a je a yi
Ballantana yanzu. Idan an yin, wallahi babu sai mun ci. Amma saboda wai a kaskantar da Barau aka ce sai an yi firamare. Wannan dalilin da isa nake bin Barau, jarumin mutum ne, kuma duk mukiyin Barau ina kinsa. Kuma bari in gaya ma gaskiya da ka yanzu mutane su sani, na rantse da Allah, duk mutumin da ya taɓa Barau, kowa ya ubansa sai na taɓa shi. Wannan shine magana ta gaskiya, saboda ni kawai ina ƙaunarsa ne.
To amma komanda, shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau, na buƙatar gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano na buƙatar Sanata Barau. Ga kuma komanda ya yi tsayuwar gwamnan jaki tsakaninsu.
Wannan shine siyasa. Ba lalle ne abin da Barau yake so in so ba, saboda ɗan siyasa ne ni mai zaman kaina, kuma ni ba yaro bane a siyasa.
Kai masa fancala kuma.
Ina da shekaru. Ba wannan isa iwa ɗan adam fancale. Idan ka ga abu ka neme shi baka samu ba, Allah ne bai rubuta maka ba. Amma idan Allah ya rubuta, yanzu duk fancalen da suke masa ya hana ci gaba. Shine mai mukami na biyar, ko yanzu ya girme su, mai mukami na biyar a Najeriya. Dan haka abu na Allah ne. Shi Barau Jibrin halinsa na kirki da taimakon al'umma da yadda da Ubangiji, baya bokanci, baya wani tsafe-tsafen banza irin wanda suke yi. Ba tun yanzu suke so su ga bayansu ba, amma Allah ya ce ƙarya kuke yi. Barau ya yadda da ni, Barau ya yadda da al'amari na, ina son manzo na, dan haka ina son sa. Duk inda za ku yi ku gama, ba za ku ci riba da Barau ba. To shi yasa su kuma mutanen magoya bayan Barau, irin su wannan yaron dan koge yake ne ko dan ina ne, ya zo Nan Kano ina mutane har da wani surutun cewa shi shine mai magana akan da yawun Barau. To ni bana magana da yawun Barau, ina magana da yawuna ne. Amma ina so in tabbatar maka cewa na fi ka san Barau, saboda abin da isa dukkan ku gaba ɗaya matsorata ne ku akan maganar Barau, munafukai ne ku kuma akan maganar Barau. Ni ku ba munafiki ba ne akan maganar Barau, sak nake. Idan ina yi ina yi, ba na yi ba na yi. Barau ko ina da kuɗi ko bai da kuɗi, billahi lazi ina yin sa, domin ina da aikin da zai riƙe ni. Ku ne masu zaman banza. Amma ina so in gaya wa duniya cewa Allah ya saka wa watan wane ne na Kunci, shi Tuma Dakin Kunci. Duk abin da ya faɗa a magana da aka interview da shi halina ne, kuma gaskiya ya faɗa. Amma wannan yaron ya zo yana na zagi Buhari, na ci mutuncin Buhari, na ci mutuncin wane ne, na ci mutuncin wane ne, har da na ci mutuncin shugaban ƙasa. Kuma akan Barau Jibrin na rabu da Yari, akan Barau Jibrin na rabu da watan mataimakin shugaban ƙasa.
mataimakin shugaban
Tunda aka ce ana so a ɗauki Barau mataimakin shugaban ƙasa, ce babu wanda zan yi sai Barau. Kuma na faɗa, na sake faɗa, na ce mataimakin shugaban ƙasa ƙaramin mutum ne, yi maka alkawari ba zai cika ba. Ban tambaye shi ba. Kuma wallahi shi yasa aka neme ni lokacin da muka tafi Abuja da shi a private jet ɗinsa, da kani sai shi sai service. Ya zo ya ɗauke ni, ya ce ina son ka taimake ni a siyasa. Na ce zan taimake ka. Lokacin da wannan sanatan Dino Melaye ike cin mutuncinsa, ike zaginsa, ni na fito na ringa karewa. Daga ƙarshe ya ce wai kai kwamanda a 'yan siyasa babu irinka, tun da muke da kai baka tambaya ta kuɗi baka. Nace ba haka aka koya mun ba. Idan ka bani zan karɓa, in baka bani ba ba zan taɓa tambayar ka ba. Yace kana da mota? Nace a'a. Yace zan baka mota. Kana da gida a Abuja? Nace ba ni da shi. Yace zan baka gida a Abuja. Na rantse maka da Allah ba tambayar sa na yi ba, ina nan da rai. Nace ƙaramin mutum ne, dan haka ni kuma bana mu'amala da ƙananan mutane.
Amma ganin cewa wataƙila Daman ana ganin cewa a can sama shi mataimakin shugaban ƙasa kai an bar shi ya zama kamar hoto, baya wani motsi.
Kai, babu wani magana.
Dama ce kila bai samu ba.
Ni da shi yake cewa Bola Tinubu ya masa abin kirki, ya bashi ministoci. Dan haka ministoci da ya bashi ya isa ya nemi alfarma ai mini. Kuma ni sai da ya ce in kawo sifin mutum biyu za a yi musu aiki, sifin ina nan wajensa. Ni kuma nace masa ni bana buƙatar komai, kwangila nake so a ringa bani ina yi, domin ita na saba in ci halak, babu abin da imin zafi. Ya ce zan baka. Babu aikin guda biyu yanzu sifi din yana wajensa, kwangila kuma bai taɓa sawa an bani ba. Noma nake, manomi ne ni, amma minista na agric yaransa ne. Ba taɓa cewa a bani buhun taki ko guda ɗaya a kan subsidy ba.
Duk wannan takin da ake raba.
Duk wannan abin da ake rabawa yanzu ba abin alfahari ba ne. Barau local government 13 ya raba trailer 80 kuma kyauta, saboda gazawar wannan gwamnatin ta raba taki tirela 150, ta ce kuma a ba ta rabi, ta ringa sai da takin 25,000, kuma a kasuwa 28,000 ne. Kuma takin ga ƙasa, ga yashi, ga komai. Lokacin da gwamnan Kaduna Malam Nasiru, Malam Uba Sani, tirela 500 ya raba kyauta. Ka duba girman Kano.
A Kano ai tana da ai
Ka duba girman Kano fa, amma tirela 150. Amma ka duba rashin manoma a Kaduna, tirela 500 ya ba kuma kyauta. Amma shi wannan gwamnan Kano ya ce kowa sai ya biya 25 biyar. Akwai gudunmuwa da iba da talaka.
Amma Nauyin da ke kan gwamnatin Kano ai baya kan gwamnatin Kaduna.
Grant ɗin kuma da gwamnatin jihar Kano take ɗauka, grant ɗin Kaduna na Kano ya kusa ninka na Kaduna biyu, saboda Kano ta fi kowa yawan jama'a. Ai grant ɗinta ba ɗaya yake da na Kaduna ba.
Kuma an dan rage.
Ina kuɗin mu yake?
Ina laifi an rage 3,000, komanda, ai da kace.
Waɗancan Barau tirela 80 kyauta, Kaduna Uba Sani tirela 500 ya ce duk a raba kyauta, amma shi ya zo ya ba da tirela 150, gani yake ya burge.
Yanzu komanda, a soyayya da kake wa Sanata Barau, idan ya ce ya zo ya kira, ya ce a kira min komanda, ina so a yi sulhu tsakaninka da gwamnan jihar Kano, ba za ka yarda da sulhun ba?
Na rantse maka da Allah, wannan Abuja ɗin da je sai da Barau ya kira na, ya ce dan Allah, a matsayin ka yanda muke ƙauna juna da ni da kai, kai kai ne ni, ni kuma ni ne kai, ina neman alfarma, dan Allah a tsaya a yi maslaha tsakaninka da gwamnan Kano.
Domin zaɓen muke so a ci. Na nisa ne wajen minti 5 ban yi magana ba. Na ce babu alfarmar da za ka nema ban maka ita ba, Barau, amma ka ƙyale ni tukunna na ɗan huce. Kuma zan masa alfarmar. Kawai sai ji 'ya'yan iska an turo su gidan rediyo suna zagin kwamanda, suna zagin uwarsa da ubansa, kuma gwamnatin bata tsawatar musu ba. Kaga magana sulhu, su ne za su karya ta. Amma Barau, ina da mutuncin da kimar da zan yadda wallahi ne abu saboda shi. A kwanaki ba na hau kan mai girma shugaban ƙasa ba, amma Barau ya kira ni, ka ji na sake yi? Ban sake magana shugaban ƙasa ba. To wallahi tallahi zaunar da ni yayi, ice ina neman wannan alfarma. Amma waɗannan hankakin ba su san alfarmar da Barau ike ba, gani suke su yake sani saboda dabbobi ne, saboda mai Barau mai haƙuri ne. Sannan Barau ba shi da mayaƙan arziki na kirki a gindinsa. 'Yan siyasa duk masu san abinsa ne, amma babu wanda zai fito in shahada ya kare mutuncin Barau a cikinsu, duk ƙarya suke yi.
Kamar yaya ba ga su ana jin su a kafafen yaɗa labarai.
Wallahi duk zancen banza ne yanzu.